Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 59. Sosai aka tarbe su da abinci da kuma abin sha. A lokacin da Ammi ta yi arba da matar da ta zama tamkar ‘yar uwarta saboda abota da ke tsakanin mazajensu, kasa ɓoye farin ciki da murnar ta ta yi. Sosai suka gaisa, sannan suka fara hirar yaushe gamo. Fitowar Hamra da Ra'isa waɗanda ke shirin fita ya yi daidai da fitowar Ya Mubin daga ɗakinsa. Gaba ɗayansu sai suka ƙarasa falon don gaisawa da baƙin. Cike da ɗimbin mamaki Hamra ta waro idanuwanta waje ta ma kasa furta komai. Ra'isa kuma lokacin na gaisawa da baƙin, sai dai hankalinsu gaba ɗaya ba kan Hamra yake ba. Cikin ƙarfin hali da dagiya wanda da ƙyar Hamra ta samu jarumtar yi saboda mamakin da ke shirin lashe ta, ta ce, "Ummi!" A matuƙar zabure Ummi ta juyo, haka Hamra da kuma Ya Hamid wanda har abada suke jin ba za su manta da wannan murya ba. Da mamaki Ammi ke kallon su tana nazartar yanayin fuskokinsu. Ko ta ina rai suka san juna? Babu mai bata amsar haka, wannan yasa ta zuba wa sarautar Allah ido. Ya Hamid da sai lokacin ya samu bakin magana ya kira sunan Hamra, fuskarsa na nuna zallar mamaki. Ummi ma sai yanzu bakinta ya buɗe saboda wani babban al'amari da ta hango. Dama can tun haɗuwarsu da Hamra take kissima cewa ta san mai kamarta, amma sai ta basar kawai a lokacin ta mayar da hankalinta kan yanayin Hamra. "Hamra, kina nan dama? Tun da muka bar Azare sakamakon transfer da aka yi wa Hamid zuwa Abuja, ba mu ƙara ji daga gare ki ba. Mun kira layinki har mun gaji babu mai ɗagawa. Yayanku har komawa ya yi can Azaren don jin halin da kike ciki, amma ya tarar wai kun bar garin." Hawaye ne suka zubo daga idanuwanta, wanda kai tsaye za ta ce na farin ciki ne. Ashe dai za ta ƙara ganin su Ummi da ta cire rai gaba ɗaya da ganin su? Ya Hamid ɗinta ashe yana nan bai mutu ba? Ga ‘yar uwarta Hamra ma ashe tana nan. Daman da rabon sake ganawa tsakaninsu? Ƙarasawa ta yi kawai ta faɗa kan Humaira, wacce ita ma kukan take a wannan lokaci. Sai da suka yi mai isar su tukun suka saki juna, Ammi ta dube su da ɗumbin mamaki tare da faɗin, "Dama can kun taɓa haɗuwa ne?" Ummi ta jinjina kai tare da labarta musu komai kamar yadda ya faru shekarun da suka gabata. Sosai suka jinjina wa ƙudurar Ubangiji. Lallai rashin sani ya fi dare duhu, amma tabbas sun lura da kamannin da Hamra ke yi da wasu da suka sani. Amma dalilin ganinta tare da Baffa ɗan uwan mahaifinta, take sa suka kau da duk wani tunani da suke na alakanta Hamra da wasu. Sun yi farin ciki sosai, musamman Ya Hamid da har yanzu bai yi aure ba. Gani yake damarsa Ubangiji ya kawo a wannan lokacin ba tare da wani tunani ba. Cikin ran Ummi ma addu'a take, Allah ya sa dai Hamra bata da wani tsayayyen, don ta san ɗanta har yanzu yana son Hamrar. Ganin la'asar na ƙara yi, ya sa Mubin miƙewa tare da miƙawa Ya Hamid hannu, wanda gaba ɗaya hankalinsa ke kan Hamra. "Za mu wuce, ban san ko za mu je tare ba." Cike da son rashin barin Hamra ya ce, "Tare da ita za ku tafi?" A bazata Ya Mubin ya ce, "Hu!" Ya Hamid ya yi pointing Hamra da yatsa, yana faɗin, "Hamra." Sosai hakan ya da kiransa, amma sai dai abunka da Ya Mubin namijin duniya sai ya kawar tare da yafa murmushi kan fuskarsa ya gyaɗa masa kai. Babu shiri ya miƙe yana faɗin, "Za mu je." Ummi da ta karanci wani abu a tare da guys ɗin guda biyu, ta yi saurin faɗin, "A'a, Hamid, daga zuwa sai ku wani fice? Su je kawai, ku ku zauna tukun, ko ba ku yi kewar ammin taku ba ce?" Ajiyar zuciya Ammi ta sauke tana faɗin, "Rabu da su Maryam, idan suna so su je mana, in sun dawo ba sai mu yi hirar ba." Ummi ta yi saurin faɗin, "Rabu da su kawai ammin yara, ko ma ku zauna, Hamra, ki je maza." Ganin yadda fuskar Humaira ta nuna rashin jin daɗin haka, ya sa Ammi faɗin, "Bi su Hamra, kai kuwa ka ci girma, tun da na ga yau Ummi girman take son baka." Ba komai ya nuna a fuskarsa, amma cikin ransa bai ji daɗi ba, musamman yadda ya ga fuskar Ya Mubin da ya kasance ɗan uwa kuma amininsa sauyawa. Tabbas akwai wata alaƙar tsakaninsu. Da haka suka fice suka bar Ya Hamid yana ayyana wasu abubuwan cikin ransa. A nan ne ma Ammi ta labarta musu komai game da Hamra, wanda hakan ba ƙaramin kaɗar da su ya yi ba. Musamman Ya Hamid da yake ganin kamar a yanzu Hamra ta masa nisa, duba da irin gudunmawar da ɗan uwansa ya bayar a rayuwarta. Jiki sanye ya jajanta wa Ammi, wace yanzu ita ma ta fahimci abin da ke damun Ya Hamid ɗin, tunda Ummi ta faɗa mata dalilin rabuwarsu ɗin.
Wurare daban-daban suka je, wanda hakan ba ƙaramin faranta ransu ya yi ba, musamman lovebirds ɗin da zuciyar ke bugawa kusan lokaci guda, hotuna da videos suka yi, wanda yawanci Ra'isa ke musu. Wasu kan ma ba su san ta yi musu ba. Ba su suka dawo ba sai da duhun magarib ya fara, hakan ya sa suka nufi gida cike da farin ciki bayan sun yi wa mutanen gidan tsaraba. Ya Mubin tare suka fice da ya Hamid zuwa masallaci, yayin da su kuma suka shiga suka yi sallah. Suna idarwa suka dawo falo tare da buɗe ledar tsarabar. Ammi da Ummi ne suka shigo, hakan ya sa suka sauka ƙasa suka ba su wuri su zauna. Nan Ra'isa ta miƙa wa kowa nasa. Cikin farin ciki kuwa suka karɓa suna saka musu albarka, wanda hakan ba kaɗan ya sanya su farin ciki ba. Ko da su ya Mubin suka dawo, su ma zama suka yi aka ci gaba da hirar tare da su. Sallar isha ce kawai ta ɗaga su a wurin. Bayan sun dawo kuma suka yi dinner, Ammi da Ummi ne suka fara musu sallama don akwai wasu private zantuttukan da za su yi. Ya Mubin da ya Hamid ma suka wuce, ya rage iya su uku, Hamra, Humaira da kuma Ra'isa. Su kan ba su tashi ba, ci gaba da hirar suka yi. Cikin bazata Humaira ta ce, "Yanzu kan Hamra kin manta da yayana. Allah ya sa dai babu wanda ya maye gurbinsa a zuciyarki." "Kamar ya kenan?" Ra'isa ta faɗa a bazata ita ma. "Yadda dai kika ji ai, Ra'isa." Nan ta labarta mata komai daga haɗuwarsu da Hamra, soyayyar Hamra da ya Hamid da kuma dalilin rabuwarsu na hana aurensu da Baffa ya yi, zuwa barinsu Azare da zama, duk ta faɗa mata. Fuska na nuna tsantsar mamaki Ra'isa ta ce, "Ikon Allah, amma dai Allah da iko yake, lallai kuwa ya Hamid ya zo a gabar da ba zan iya cewa kai tsaye ya rasa Hamra ba, amma kuma ina tunanin ba lallai ya same ta ba." Ra'isa ta faɗa zuciyarta na wani irin bugawa, tunda ta ji batun soyayyar ya Hamid ga Hamra. Jinjina kai Humaira ta yi tare da duban Hamra, sannan ta sauya akalar kallonta zuwa ga Ra'isa, wacce ita ma wani zancen take a yanzu cikin ranta. "Kumin dalla-dalla mana, sisters." Ajiyar zuciya Ra'isa ta sauke tana faɗin, "Abin bai min ba sam. Hamra da Aki soyayya suke?" Cike da mamaki Ra'isa ta ce, "You mean ya Mubin?" Ta jinjina mata kai. "Ƙwarai kuwa Humaira, yaya yana matuƙar son Ukti, so irin wanda zan iya ce miki ko Neha bai yi wa irinsa ba. Ke baki yi mamakin ganin yadda ya sauya ba?" Cike da tabbatarwa Humaira ta gyaɗa kai, tana faɗin, "Ƙwarai kuwa, ki ce dai yaya na yayi kwantai." Ta faɗa tana duban Hamra wacce a yanzu jikinta ya gama yin sanyi. Murmusawa Ra'isa ta yi ta ce, "Ke shi ma a kiɗin dai bai tabbata ba, still akwai ya Ja'afar a layi, cousin bro ɗinta ne a Jigawa, da daddins da dad ɗinta uwa ɗaya uba ɗaya suke, kuma kin san me?" Hamra ta jijjiga kai tana mamakin wannan badakala tare da tunanin ta ya za a wanye sumul a ciki. Sai da Ra'isa ta gyara zama kafin ta ce, "Ƙwarai kuwa, shi ya Ja'afar ya bayyana soyayyarsa don har an sani a can Jigawa. Aki da ya Hamid ne yanzu a ruwa, shi yasa nake so tun yanzu an mita magantu, don wallahi in dai don ta Aki ne, ba zai taɓa magana ba, ko da kuwa zai rasa ta ne." Ta ƙarasa cikin murya mai matuƙar sanyi wacce ke nuna zallar tausayawarta ga ɗan uwan nata. Ajiyar zuciya Humaira ta sauke lokaci guda kuma ta ce, "To yanzu ina mafita? Ke Hamra, ya kike ji? Wa kika zaɓa cikinsu? Tukunna ma kin yi istikara ne?" A sanye Hamra ta ce, "Na yi." "To wa kike jin zuciyarki ta fi aminta da shi?" Shiru ta yi, can ta ce, "Ya Mubin Humaira, gani nake kamar ba zan same shi ba." Cike da kulawa Humaira ta dafa ta, tana faɗin, "Kar ki ɗaga hankalinki, insha Allah komai zai yi daidai. Ni nan zan sadaukar da komai ganin kun mallaki juna." "Ta ya kenan?" Both Hamra da Ra'isa suka faɗa. Murmushi ta yi irin na ƙarfafa gwiwar nan, kafin ta ce, "Ba wata wahala fa, amma dai ina son tabbatar muku cewa within a week komai zai daidaita. Allah ya sa." Ra'isa ta faɗa tana mamakin ta yaya hakan zai kasance. Kiran wayar ya Ja'far ya sa Ra'isa faɗin, "Kin ga ɗan halak, ya Ja'far ɗin ne." Murmusawa Humaira ta yi ta ce, "Ki ɗaga mana, da kun gama gaisawa ki haɗa ni da shi, if possible ma ki ban nombarsa, insha Allah komai zai daidaita." Kamar yadda Humaira ta faɗa, suna gama gaisawa Hamra ta ce, "Yau ina tare da sisters ɗina, amma ɗayar baka santa ba, ta ce tana son gaisawa da kai." Ba tare da ya kawo komai cikin ransa ba, ya ce, "To, babu damuwa baby, ba ta." Miƙa wa Humaira wayar ta yi, wacce ke famar sakin murmushi, ita kuma ta yi hanyar bedroom ɗinsu. To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji.
Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.